Da Allah dakta, ina da tambaya. Mahaifina yana mana komai na rayuwa, ci da sha da sutura da sauransu. Amma wallahi malam, ko zan mutu ba zai saya min data ko kati ba. Uwa uba ma waya. To ni kuma sai na ɗauki dawarsa na sayar, na sayi waya. Shin malam, cin kayan uba ba tare da sanin shi ba haramun ne ko kuma halal ne a musulunci? Malam, abin da ya ƙara bani haushi shine ko ban ɗauka ba na sayar, ‘yan uwansa za su ɗauka kuma bai ma sani ba su sayar. Su sayar, har yaransu ma sukan ɗauka su sayar kuma da sauƙi. Su ɗauka su tura yaran su je su sayar su biya buƙatunsu da kuɗin. Amma mu kuma ‘ya'yansa ba zai iya ba mu ba. Na gode. Da Allah malam ya mun addu'a Allah ya bani miji na gari da sauran ‘yan uwana. Allah Allah nake in kai ƙarshe in ji mace ce ko namiji. To kuma ma sai ta fito cewa mace ce.
Ya yanzu ta fito eh.
Malam, ka ji wani ƙarfin hali kuma. Na'am.
To, ai tun da kika ce ci da sha da sutura, to ai yayi manyan abubuwa da suke wajibi a kansa.
Na'am. Gaskiya.
Wayannan abubuwa ne da za a ce na jin daɗi a wani lokaci da kuma ɗan dai raha a cikin rayuwa, ɗan shaƙatawa a cikin rayuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da yawa iyaye ba sa siya wa 'ya'yansu waya.
Na'am.
Ballantana ma a yi maganar siyan data da shauransu ba don komai ba, suna ganin wani lokaci wayar tana sa yara a wasu hanyoyi da ba su dace ba.
Na'am.
Za ka ga wayan nan, musamman tun da kika yi maganar data, to ta datan nan ne fa za a dinga shiga wasu gurare da ba su kamata ba.
Na'am.
Ta datan nan ne za a dinga turo wa yarinya wasu abubuwa da su iyaye ba za su so su ga irin waɗannan abubuwa ba.
Na'am.
To ni a fahimta ta wannan tarbiyyar ce ta sa take ya zama baya son ya sai muku irin wannan.
Na'am.
Amma ba kuma ke kaɗai ba ce, da yawa irin iyaye wanda ba sa so 'ya'yansu su yi wannan saboda suna gudun ta wayar za a shigo musu a koya musu wasu abubuwa da a ƙarshe ba za su yi daɗi ba.
Gaskiya ne.
Eh, wannan shi ne.
Na'am. Allah ya sa.
Dama dama idan makaranta ne kike yi, wataƙila za ki aiki, za ki bincike, to wannan yana da kyau ki zauna ki fahimtar da shi, ku ganar da shi cewa eh wallahi mu saboda makaranta ana aikin yi so sai i dinga control. Sai a sai muku wayar tare da control ana kula da ku.
Na'am.
Ta inda akwai abin da yake ganin akwai ko akwai lokutan da za ku yi aiki sai ya ba ku. Lokutan da ba na aiki ba sai ya karɓe. Don ya zama an samu abin da shi yake so na kula da tarbiyyar ku.
Na'am.
Dangane da ɗaukan kayan uba, kayan uba ba na ɗa ba ne.
Na'am.
Kamar inda kayan ɗa ba na uba ba ne.
Na'am.
Eh, kayan uba ba na ɗa ba ne. Kayan uba ne.
Na'am.
Sai abin da ya ɗauka ya ba shi shine ya zama nasa. Shi sa a shari'ance idan ɗa ya yi wa uba sata za a yanke hannunsa.
Na'am.
Sai a yanke hannunsa.
Hannun ɗan.
Eh, to mun ba kayansa ba ne. In dai an cika ƙa'idodi na sata.
Na'am.
Sata a hirzi sun kai nisabi sun kaza. Eh, sai a yanke hannu.
Na'am.
Eh, kar ki lura da wasu suna ɗauka wannan ha'inci ne suke yi. Duk abin da ba naka ba ka je ka ɗauka kayi ko ya zama sata ko ha'inci.
Na'am.
Sata in gurin da ba a yarda ka shiga ba kuma ka ɗau abin da ya kai nisabi kuma a hirzi. Ha'inci gurin da an yarda ka shiga, amma saboda kai an aminta da kai kuma sai kake ɗaukan abin da ba a yarda ka ɗauka ba, to kaga ya zama ha'inci. To ku kar ku sa kanku a cikin wannan kuma kar ku lura da abin da waɗannan suke yi.
Na'am.
Domin ba nasu ba ne kuma za su dawo da shi in bai yafe musu ba.
Subhanallah. Na'am.
To ku kar ku saba wa kanku domin wanda ta saba da wannan a gidansu in ba a yi sa'a ba sai ta ji tana a gidan miji.
Miji.
To kaga sai a samu matsala.
Sai a samu matsala a zamantakewa auren.
Idan uba ya gani ya kau da kai, miji ba lallai ya kau da gani, wani mijin ba zai gani ya kau da kai ba. To don haka ku kar ku saba da wannan.
Gaskiya ne.
Ku yi haƙuri da dai tarbiyyar mahaifinku. Abin da kuke da buƙata na waya ku zauna da shi, ku fahimtar da shi muhimmancinta a gare ku. In ya so ku ce baba ka siya mana Sanda za mu yi aiki mu karɓa, mu yi aiki sai mu dawo ma da ita.
Dawo maka da ita, na'am.
Shikenan.
To malam, idan muka akasa matsalar, in ya zama uba ne ya shiga matsuwa ta wani abu ga dukiyar ɗa, to shi yana da izinin ɗauka ko kuma ya Tambaye ɗan, na'am.
A'a, kai tambaye shi. Eh, tambaye shi. Ya tambaye shi. Da yawa a gurin fuqaha'u da aka ce kissar wannan bawan Allah da ya zo ce anta wa maluka Da abika, suka ce wannan qadiyatu ainin ce.
Ya li abika. Ai, na'am, iya shi kan wannan mutumin.
Yawwa, iya mutumin ne.
Na'am.
Ba amma ba ce, la yuqasu alaiha.
Allahu akbar.
Ba za a yi kiyasi da ita ba. Idan haka iyaye wani abin da suke yi, su dinga mai da 'ya'yan kayan ɗansu nasu ne, su siyar ma. Za ga wani ya sai da motar ɗa, ya sai da wani ma gidan ɗa ma. Eh? To gaskiya ba daidai ba ne. Zauna ana gwarin da buƙata a zauna a ce to buƙata kaza ta taso. Muna buƙatar kai ka shigo ciki domin ka yi kaza kaza kaza, ka ba da gudunmawa.
Kai a san yanda
To wannan ya fi, ɗan zai ga shi ma an girmama shi.
An girmama shi gaskiya.
Kuma gaba ma ba sai an tambaye shi ba. Tunda zai dinga kula, To sai a yi komai cikin jin daɗin rai.
Zai dinga kirda da lokaci yana bayarwa. Na'am.
Wannan ya fi.
Allah ya saka da alkhairi.